أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ce wannan satin za mu fara mu na fudu wanda zai yi magana akan inductor. Yau bana jin daɗi, don haka ba zan tsaya in ja dogon lokaci ba. Akwai abin da muka faɗa a satin can, wanda suke bibiyan mu a karatu sun tambaye mu menene bambanci tsakanin thunder arrestor da kuma abin da yake kama da shi, circuit breaker. Ga wanda suke aikin wiring, inda suna wiring ɗin manyan gida sun sani, amma ni na fi abin nan ta ɓangaren electronic, irin gidajen da muke amfani da su kuma yawanci ba ma sa irin wannan su thunder arrestor, su breaker, duka ba ma amfani da shi saboda wiring ɗin talakawa, gidan talakawa ba ka'ida kawai ake. Amma inda akwai ka'ida ana amfani da circuit breaker, sannan ana amfani da thunder arrestor. Da farko, kafin mu je thunder arrestor, me circuit breaker? Wani abin da zaka ga kamar switch haka, yana da wannan abin kashewa. Za a zo a sa wayan wuta a ciki ya shiga gida. Idan wuta ya spark ko wani abu ya faru, sai ya kashe kansa da kansa, ba sai ka zo ka daga da hannu ko ka kashe ba. Kawai shi da kansa sai ya kashe kansa. TV da kayan gida ba zai lalace ba. Idan gyaran aka zo aka gyara abin, sai ka zo ka kunna. A jikin janareto akwai wani abu haka, wani kamar button yana dannuwa, wani kuma yana turuwa. Duk lokacin da load ya yi masa yawa ko janareton ya samu matsala, sai kawai abin ya fita waje. In ya fita waje, janareton yana aiki amma wuta baya wucewa. In ka zo ka sake danna, sai fara aiki. Ana kiransa circuit breaker. Yawanci kayan wuta akwai, yana kiyaye maka ko gobara ne ya tashi ko an sa wani abu mai ƙarfi a jikin wuta zai lalata ma kayanka. Shi circuit breaker din sai yanke wutan kawai, sai ya zama ga wutan akwai amma baya shiga gidanka balle ya bata ma kayanka. Shi ake cewa circuit breaker. To akwai kuma thunder arrestor. Don haka a nan da yake da Hausa ne, sai muka ce menene thunder ko lightning ko surge arrestor? Ana iya cewa thunder arrestor ko lightning arrestor ko kuma surge arrestor. Menene ma'anan thunder? Shine tsawa. In ana ruwa, a takardarmu na electronic da farko mun faɗa, in ana ruwa wannan abin da kake ji, tsawon da ake, shi ake cewa thunder, kalma ne na Larabci. Menene lightning? Ko cikin dare in ana ruwa ko gajimare, zaka ga wani abu fari mai haske. Yawancin an yi thunder sai a yi wannan, ko an yi wannan a yi wannan. Ra'ad da kuma barak, Allah ya ce wa ra'adun wa barkun, abubuwa guda biyu suke zuwa. In an yi haske sai ka ga an yi thunder, in an yi thunder sai ka ga an ka ɗaga kai an yi haske, sai ka gansa fari sol. To ana kiransa thunder arrestor. Arrest kalma ne na Turanci, yana nufin kamawa ko tsarewa. Mai kama thunder ko kuma mai kama tsawa ko mai kama wannan hasken nan, wannan na'uran shi in an yi thunder zai kama shi ko ya tsare shi, in an yi lightning zai tsare. Haka surge kuma mun karanta a takardarmu na electronic na ɗaya, wutan da zai zo bazata. Asali wutan gida voltage 220 ne, amma wata ran bazata, ko lokacin da muke magana kan inverter, an ban manta ba na faɗa, sai voltage 300 ya zo, 400 ya zo, amma cikin second kaɗan zai zo ya koma. To irin wannan duka arrestor su, wannan abun yana zuwa, thunder yana zuwa zai kama shi, lightning yana zuwa zai kama, surge yana zuwa zai kama. Shine aka ce thunder arrestor, kalma na Larabci, mai kama tsawa, mai kama haske, mai kama kwarankwasa, mai kama aradu, mai kama wuta mai yawa. Kamar yadda jahilai zaka ga irin wanda gidansu ba karatu haka aka kawo su, ko 'yan ƙauye, zaka ga za su rantse, "Na rantse da kwarankwasa, na rantse da tannatsa." Wannan gidan jahilai kenan. In aka ce ka nemo jahili number one a duniya, ba boko ba Arabiya, wanda bai san Allah ba, shine kawai mai rantsewa da irin wannan. Annabi ya ce duk wanda zai rantse kar ya yadda ya rantse da kowa, ya rantse da Allah. Inda zaka gane jahili, zai ce na rantse da aradu, ko Bahaushe ya ce aradun Allah, na rantse da kwaran kwasa. To kamar kana rantsewa da wani abu ne wanda ba Allah ba, hakan kuma haramun ne. Ba a rantsewa da komai sai da Allah. Inda zaka gane jahili kenan, ciki da bai jahili, in ka ji mutum yana irin wannan, ko rantsuwa ya ce na rantse da aradun Allah, na rantse da kwaran kwasa, na rantse da Annabi, na rantse da Rasulallahi. Wannan jahili in kana nema number one a duniya, to ka je ka same shi.
Menene thunder? Wannan a tsawon da ake yi. Menene lightning? Wannan hasken. Wasu za su yi amfani su ce thunder arrestor, shi in ka ji haka ma sunansa ne. A wani karatun kuma electronic za a ce ma lightning arrestor, za a ce define thunder arrestor kai ko a thunder arrestor, kai za ka ɗauka ana nufin wani abu daban. Wani lokacin kuma a ce ma lightning arrestor, wani lokacin a ce surge arrestor, duk abu ɗaya ake nufi. In ka san su, shikenan, kawai ma'ana ɗaya za ka bayar: mai kama voltage mai yawa, mai kama haske, mai kama tsawa. Wannan na'uran shi ma ya yi kama da circuit breaker. In ka je gidan da ake hada wuta da ka'ida, za ka ga circuit breaker a nan da abin kashewansa ko me a cikinsa, akwai kayan na'ura da yawa. Sai ka ga kuma thunder arrestor din shi ma girman su ɗaya, yanayin su ɗaya, tsarin su ne daban da wasu abubuwa. Sai dai shi kasa akwai wajen sa waya da ake kiransa earth. Akwai wayan wuta wanda yake zuwa kasa, ana kiransa earth. In ka ja ya tafi da shi ne arrestor din zai aiki. To shi wannan bai da wannan din, amma wannan yana da shi. Kawai ta inda za ka bambance su da kuma yanayin ganin idonsu da rubutun da aka yi a cikin kasan kayan wuta. Amma a ido hakan aka ce ka bambanta, za ka ce abu ɗaya ne. Don haka ba mamaki mai tambayan ya ce me bambancin su. Shi ma haka yana da wasu abubuwa, yana da fuji, akwai mai layi uku, akwai mai layi biyu, akwai mai layi ɗaya. Wutan da ya fita a nan wajen za a sa in parallel, sai a ce a hada shi in parallel da circuit breaker. Duk lokacin da a tsawa ya zo ko aradu ya sauka, maimakon ya zo ya rusa maka gidanka ko ya bata wani abu, nan wajen dama akwai na'ura a ciki, sai ya kama wannan aradu. Aradu din nan akwai wuta a cikinsa, voltage 1000 ko kuma a ce voltage miliyoyi ne a cikinsa. Wannan hasken da kake gani a waya, kamar batir ɗin mota an ka hada, spark da yake yi shi ne wannan wutan. To na sama da kake ji yana ƙara sosai, ya yi haske, duk gari yana haska, shi ne wannan spark ɗin batir ɗin. Wutan da yake ciki voltage ba dubu ba, miliyoyi ne. To in ya zo, in ba wannan abin a gidanka, sai ya zo ya bugi gidan gaba ɗaya. In bene ne zai rushe, in irin tower ne irin na su waya da sauransu, dogin nan zai rusa. In duk abin da ya samu, in mota ne zai fasa shi kamar an sa mar bom, sai gobara ya tashi. In bishiya ne ya fada, zai raga-raga da bishiyan. To gudun kar wannan abin ya zo ya fada, Bature sai ya wannan abin, sai ya ce thunder arrestor. Sai ka zo wajen circuit breaker, sai ka hada su, shikenan. Duk lokacin da tsawa ya dawo, na'uran cikin nan sai ya gane, sai ya kama shi ya karba, sai ya sa akwai wayan da ake kiransa earth a gidan da ake hada wuta da tsari. Za a zo a binne wani abu a ƙasa, ko wani ƙarfe ko wani jan waya, a ja waya, sai a zo a hada shi a nan. Arrestor thunder din yana zuwa yana dukan nan, sai kama shi, sai ya sa shi a cikin ƙasa. Ba zai rusa ma gidanka ba, ba zai kona mota ba. In kai ne mutum ya zo ya samu, zai kashe ka. Yanzu a nan wajen ana iska, ana abin nan, aradu din yana zuwa, in ya ga ba inda ya kamata ya sauka, musamman wanda yake in wajen daji ne haka, buɗaɗɗen waje, ni ina tsaye, ku kuna zaune, to zai dubi wanne abu ne yake sama, sai ya nemi abin ya sauka. Shi yasa zai sauka akan bishiya ko akan dutse. Dukkan kunnan kuna zaune, sai ya bar ku, ni da nake tsaye, sai ya zo ya fada kaina. In wannan abin ya fi ni tsawo, sai ya zo ya fada kansa. Menene hikiman Allah? A jikin gajimare akwai wuta da yawa. Gajimare lokacin da suke yawo yana ɗaukan caji, akwai negative da positive. To gajimare yana da wuta positive a negative a jikinsa. Duk sauran abubuwa na duniya, a jikin kwanon nan akwai wuta, a nan akwai wuta, a hannunka akwai, nan akwai. A takardarmu na farko mun yi misali, har riganka wata ran zaka sa, in ya gogi kanka zaka ga wani wuta da daddare, wata ran har zai jaka. Wata ran ka je ka kama ƙofa zaka buɗe, sai ka ji wuta ya jaka, kuma babu wutan NEPA a wajen. Shine cajin da yake jikinmu. A jikina akwai, a jikin kayana akwai. In sun haɗu sai kaga, ko bargo lokacin sanyi sun haɗu sai kaga suna spark. Wannan duka wuta ne. To gajimare yana yawo, Allah zai ce ka je Gwange, ka je Sabon Layi, ka je ina, gajimare za ku ga a sama suna yawo. Wannan ya zo ya haɗu da wannan, wannan ya haɗu da wannan, wannan ya haɗu da wannan, suna haɗuwa. To lokacin da suke zuwa su wuce ta kusa da junansu, suna haɗa jikinsu, sai wannan ma ya yi caji. In sun je jikin wannan, wannan ya caji, suna ɗauke da wuta voltage tirim a jikinsu. Yaushe wannan wutan kuma zai fita? Suna ta yawo, duk lokacin da suka je gajimaren, wani ya yi ƙasa, wani ya yi sama. Subhanallazi yusabbihu ra'du bihamdihi, in ji Allah, wal mala'ikatu min khifatihi. Akwai mala'ikun da su aikin su ne suna sarrafa gajimaren, su tura nan wajen ya tafi nan. Wani gajimaren zaka ga yayi ƙasa, wani yayi sama, wani lokacin zai zo ya wuce wannan.
To gajimaren da yake kasa, yake kasa, yana kasa, yana kasa, wanda suke kasa sosai, to shine wanda yake da hatsari. A jikinsa akwai positive charge, negative kai, mai minus. Kasa kuma duk abin da ka gani, dutse ne, gida ne, mutum ne, waye, a jikinmu akwai, yawanci akwai positive. To duk lokacin da gajimaren ya zo kusa da kai ko kusa da dutse ko kusa da itace ko kusa da mota, in ya zo zai wuce ta kansa, sai ya duba wani abu ne yake kusa da shi. Duk wani abin da yake kusa da shi din, wannan cajin shi zai sokarwa. Nan akwai positive, nan akwai negative, sai su haɗu, sai su buga. A nan ne za ka ga turtsatsin wutan ya kama. Duk inda ka ga wannan turtsatsin, gajimaren ya zuba wutansa ɗin a wani waje, ko ya zuba wa wani dutse, ko ya zuba wa wani abu, dole dai ya zuba a wani waje. Wataran kuma su haɗu da gajimare ɗan uwansa, sai su yi spark, sai wutan ya fita. To yawanci a ina yake zuba wannan wutan? Gini masu tsawo, kamar abin da ake tower da ake faɗa na masu waya, ko irin na BRTV do tower nan, ko na NTA, suna da tsawo sosai. Wannan masu wasan banzan zo nan wajen, wanda suka kama junan su je can wajen. Tashi ku je can wajen. Lokacin da ya zo zai wuce ta samansu, idan babu wannan na'uran a jikinsa, ba yi earth ba, yana zuwa kai sai ya daki wannan karfen BRTV din, sai kaga rugurugu ya yi kasa, kuma na'uransu duk zai lalace. In ya je kan karfen NTA ɗin nan ko irin nasu masu sabis, lokacin da ake binne wannan karfen sabis ɗin, kana gani za a binne wani waya mai kauri, jan waya mai kauri wanda yana da ƙarfi sosai, za a binne a ƙasa, sai a ɗauki igiyar nasa ya je har saman wannan sabis ɗin, sai a je a sa wani ƙarfe mai tsini haka, sai ya tsaya haka. Duk lokacin da aradun ya zo, wannan ƙarfe mai tsinin sai ya kama shi, sai ya sa shi ciki, ba zai bata wannan abun ba, sai ya je shiga ƙasa. Ko yanzu wuta yana so ya ja ka, ko wuta ya fara jan kan, akwai wani binnennen ƙarfe a kusa da kai a ƙasa, in ka kama wutan yana jikinka ɗin, sai ya fita da wuri, sai ya bi karfen, sai ya shiga ƙasa. Wutan ba zai kashe ka ba. In dai wuta yana jan ka ko ya kama ka, a kusa da kai akwai karfen da ya shiga ƙasa, kana rikewa, shi wuta dama ya fi son jikin ƙarfe, kai a jikin mutum ɗin zai kashe ka. Kana kama wani ƙarfe sai ya fita, sai ya bi karfen ya tafi. In kuma nan wajen wannan abin ƙarfe ne, akwai wuta, ina zuwa ina kama shi, sai wutan ya bi, sai ya shiga jikina kuma sai ya je ƙasa. Shi wuta koyaushe yana bin jikin mutum ne ya yi ƙasa. In na kama nan wajen, sai ya ce to na samu hanya, sai ya bi jikina, sai ya je ya shiga ƙasa. To kafin ya bi jikina ya wuce ƙasan, sai ya kashe ni. Abin da ake cewa electron, na nuna muku a takardarmu na farko, wasu abubuwa ƙanana suna yawo. Ina kama nan wajen, sai su ce to mun samu hanyar da za mu shiga ƙasa. Su dama ƙasa suke buƙata, ƙasa suke so. Sai su shiga ta nan, su shiga kirjinka, su shiga, kafin su wuce ƙasa sai ka faɗi, sai ka mutu. To a sama ɗin, lokacin da zai zo ya bugi karfen, sai wannan abu mai tsinin, kamar nan wajen ya fi son waje mai tsini kuma. Da a ce zan ajiye wani ƙarfe haka nan mai faɗi, wannan kuma ga tsini, da za mu ce abu biyu ne, wannan yana da faɗi haka, wannan mai tsini, kuma duk tsayin su ɗaya, in ya zo ba zai daki wannan ba, zai daki wannan. Waje mai tsini shi yake so, shi yasa za a sa ƙarfe mai tsini, yana zuwa tsinin zai daka. In beni ne za ka ga gaba ɗaya ya wargaje, in gida ne zai fashe, in mota ne zai kama da wuta, in kaza ko me ya samu kawai zai kashe, in dabba ne za ka ga duk sun faɗi sun mutu. Za a ce aradu ne ya faɗa a kansu. Ba wai sai ka rantse Allah ya sa aradu ya faɗa mun, kwaron kwasa ne zai faɗa ma ba. In Allah ya ga dama baka taɓa yin rantsuwan ba zai faɗa ma. In Allah ya ga dama kuma ka rantsen sai ya faɗa ma. Kawai ganin daman Allah, za ka gama iskancin ka ma ka rantse, Allah zai barka saboda ya sa ka wuta a lahira. Shi Allah an kaga yana yi maka abu a duniya ma yana son ka ne, masifa ya hau kanka, kwaron kwasa ya faɗa ma kaza, to Allah yana son ka ne. In Allah ya ga dama sai ya bari kana ta rantsuwa, kana ta iskanci, zai barka saboda yana so ya sa ka wuta. A duniya an jefa ma kwaron kwasa ka mutu zai zama kafara, don haka sai a barka ka mutu ka je ka shiga wutan jahannama. To shi ake cewa lightning ko thunder arrester ko surge arrester. To irin wannan na bature ne ɗan ƙarami wanda za ka ga ana haɗa shi parallel da kuma a circuit breaker a cikin gida, inda ake cewa distribution board ko kuma wani abin inda ake haɗa kayan wuta. Za ka ga a wajen akwai wannan, za ku ga wannan me ana kiransa, akwai T1, akwai T2, akwai T3. Wannan thunder arrester ne, za ka ga kamar circuit breaker yake. Nan wajen Inda za ka sa waya zai je kasa, nan wajen kuma ka sa wayan wuta, shikenan. Duk lokacin da aradu ya zo ba zai fasa ma kayanka ba. Idan kana amfani da wani kwamfuta mai tsada, wani TV mai tsada, sai a ajiye thunder arrestor ɗaya a bakin ƙofa inda wuta ya shiga, sai ya kare can. Sai a zo wajen TV ko kwamfuta ko wani abu, sa a sake sa wani ɗaya, sai ya kare ma kayan wutan saboda kariya. Wannan shi ake cewa thunder arrestor. Wannan duka nau'insa ne. Wannan T2, duk wanda suke wiring ɗin babban gida sun riga sun sani. Akwai alaman ground a jiki, akwai rubuce-rubuce a jiki. In ka je, ni yanzu ba mai wiring ba ne, ba na wannan. Kana zuwa ka nema gwargwadon aikinsa, gwargwadon kuɗinsa. In a jikin pole waya ne kuma, in ka je wajen manya-manyan transformer, za ka ga inda ake haɗa pole waya guda biyu, za ka ga wajen waya guda uku akwai wani abu mai tangren-tangren a jiki. A ilimin kimiyya ana kiransa ceramic. Wannan tangren ɗin za ka ga dogo-dogo mai zane-zane guda uku akan kusa da transformer. An kawo waya guda uku an sa a jikinsu, wayan ƙasan kuma ya yi ƙasa, shi ma thunder arrestor ne. Duk lokacin da aradu ya zo zai daki transformer. Transformer abu ne mai kuɗi da yawa. Idan ana ruwa ko wani abu, aradu yana sauka ba zai daki transformer ba. Yana zuwa su uku duka za su kama shi, sai su sa shi earth, sai su mayar da shi ƙasa. A jikin kowane transformer ko irin manya-manyan pole waya inda ake haɗa wuta manya-manya, kana zuwa wuta mai voltage a misali 11,000, 22,000, 30 da wani abu, sai kaga an sa wannan tangren tangren ɗin, ana kiransa thunder arrestor. Yana zuwa sai ya kama, sai ya mayar da shi ƙasa. In ba haka ba, in ya ɓata transformer nan, gwamnati ma sai ta dage za ta siyo saboda tsadansa. Kafin a kawo yana da kuɗi da yawa da kuma abubuwan da zai ɓata. In ka je irin wajen abin nan ɗin Dala ɗin nan, wayannan karafunan da suka kawo mana wuta, duk a jiki ana sa su saboda in tsawa ya zo sai su kama su yi ƙasa. To amma ba zai yi ka sa thunder arrestor a gida ba, irin gidan talakawa, sai gidan da akwai earth, ana kiransa earth. A gida lokacin da aka gina gidan, wasu ma irin akwai na talakawan da ake yi, za a tona rami waje mai danshi danshi, waje mai ruwa, sai a sa ƙarfe. Karfen da za a sa kuma ya zama copper waya, jan waya mai ƙarfi gwargwadon lodin gidan, sai a sa a binne shi, a zuba masa su ko gawayi ko gishiri saboda kar tsatsa ko wani abu ya cinye. Shikenan sai a binne, sai a cire waya guda ɗaya, sai ya zo cikin gida. Duk inda aka haɗa gida ko a wayan wuta, an kaga waya mai kai uku, biyu ɗin wuta ne, ɗayan ana kiransa mai earth, sai ka zo ka jona a jikin nan. In ka ga abin nan ɗin kwamfuta ne ko na cajin waya ne, in ka ga kai uku, biyun kawai shine wuta, ɗayan fa akwai waya a jiki, sai a jona, sai ya zo jikin nan. Kayanka kullum a kiyaye. To gidan da akwai earth shine ake sa wannan. Gidan da babu earth dole sai an yi sa. Wani kuma thunder arrestor za a yi na gargajiya kawai. Wani in an yi gini za ka ga a saman gini sai a je a sa wani ƙarfe haka, sai nan ya zama kamar allura mai tsini, sai a kawo sa a ajiye a saman gida ko a saman bene, sai a sa masa jan waya a nan wajen mai kauri, sai a zo ƙasa a binne, a samu wani waje mai danshi sai a binne. Wannan na gargajiya kenan. Lokacin da a nan akwai wasu, in dai na bature ne akwai kaya a ciki, in ba na bature ba ne mutum ne kayansa haka, shi ma dai zai taimaka, amma ba kamar na bature ba. Thunder yana zuwa in zai daki nan wajen, wannan mai tsinin sai ya kama shi, sai ya ja shi, sai ya zo ya shiga ƙasa, shi kenan. Kullum ba za a samu matsala ba. In a gida ne, gidan da zaka ga wataran lokacin damuna ka zo ka kama window sai ya ja ka, in ka kama ƙofa sai ya ja ka, duk rashin me earth ne. Inda akwai earth a gidan, duk inda aka samu yoyon wuta, ake cewa wuta akwai leakage, sai wannan abin nan earth ɗin ya ɗauka ya sa a ƙasa. In ka riƙe window ba zai ja ka ba, in ka riƙe ƙofa ba zai ja ka ba, in ka taɓa kwanon nan ba zai ja ka ba. Amma in ba earth, in wuta ya zo ya taɓa nan, ban sani ba ko mun ja wuta ta nan, sai ya zo ya taɓa jikin kwanon nan, duk wanda ya zo ya taɓa nan sai ya ja shi. Duk wanda ya taɓa kwanon nan, wani ma yana jan kan wutan da yawa ne zaka mutu. Gwara irin yanzu wutan mu ba ƙarfi. To akwai thunder arrestor irin wannan ƙarfen, ana yin sa a ajiye a saman gidan talakawa. Akwai kuma na bature wanda yake kama da circuit breaker. Ba zai yi kai amfani da na bature irin wannan ba, dole sai gidan akwai earth. In babu, dole sai an sa earth a gidan. Masu jan manya-manyan wuta wanda ake kiransu industrial wiring, kamfani kaza suna yi da manyan gidan masu kuɗi. Akwai domestic wiring.
Wani ma ba karatu ya ba, wani ma bai san kan wuta ba, kawai dai ya gan an haɗa waya yana kawo wuta, sai ya rike gulob nasa, shi ma neman abinci sai ya shiga. Ba irin wannan ba, wanda ya san kan wuta ya karanta. In aka zo aka ce ma ka haɗa circuit breaker da kuma thunder arrestor in parallel, shin ka san wannan yaren in parallel? Ka san abin da ake nufi? In aka ce circuit breaker ana haɗa shi da ɗan uwansa in series, shin ka sani? In aka ce wayan da ake haɗa da shi dole sai ya kai 4 mm ko 6 mm ko 50 15 mm ko 16, ka sani wannan yaren duka? In aka ce copper wire ake samu mai girma kaza, ka sani? To wannan mutum ba zai sani ba sai wanda ya yi karatun electronic ko kuma electrical. Wanda haka ya sa kansa kawai sai je ja maka wuta kawai, in an sa gulob ya kunna shi zai ce shikenan ya ja wuta, shikenan zai iya kona maka wani abinka, zai iya hada maka layi biyu ya je maka bindiga a nan, ko kuma ya zo ya kama wani wutan da bai dace a sa a kishin ba sai ya sa. In ka ɗauki heater ka sa a wajen sai gobara ya tashi. Wutan da heater yake ja daban ne, inda ake sa kettle daban ne, in za a sa AC shi ma wayan da za a sa a wajen daban ne, in kuma gulob haka za ka kunna daban ne, gwargwadon load ɗin. Duk wanda ya yi karatu shi dama sai ya lissafa nan me ake a wajen kaza, sai ya ce to kaza za a sa. Hatta socket wata ran zaka ga na kashewa da kunnawa ya yi duhu, ya yi ja, ya ƙone, ya lalace, saboda wutan da yake wucewa ya fi ƙarfinsa. Cross in ka je ka siya, wata ran kana sa abu sai a ce ya lalace, ya ƙone, saboda baka san kan wuta ba, kawai ka siya cross. Ba wai cross ɗin bane ba kyau, kai ne baka da kyau, kai ne jahili. Cross ɗin shi Bature ya yi sa ga abin da zai ɗauka, ga ƙarfin wayansa, sai kai kuma ba karatu, ba Allah ba Annabi, sai ka zo ka ɗaura mar abin da ya fi ƙarfinsa. Idan dukkan wani abu in waya ne, Bature ya faɗa ma ga voltage da yake aiki, ga amp da yake aiki. Wani zai ce wannan waya in na sa wutan NEPA ya fi yin caji da wuri, amma wutan sola ɗin yana da sanyi, ko ya ce wutan janareto ɗin yana da sanyi. Duka menene? Saboda bai san abin da yake ba. Wataran cajin da kake amfani da shi da naka ɗin daban ne, Bature wutan da suke cire ya ce daban ne, ko kuma wutan da yake fita a jikin janareton, mai janareto zai rage, zai rage, ya mayar da shi voltage 150 don kar ya sha mai, ko 100 da wani abu, sai ya daɗe maka ya wuni bai yi cajin waya ba. Wutan NEPA ko wani abu kuma in ya zo, in dai anguwan mai kyau ne, an yi wiring mai kyau, voltage 200. In wutan sola ne yana da batir mai kyau da inverter mai kyau, voltage 220, sai ka ga yana maka abin da ake so. To wanda ba shi da ilimi sai ya dinga faɗan wani abin da zai zo ya yi ƙarya, za a yi mamakin sa, ya ce wannan wutan akwai sanyi, wannan wutan ba zafi, wannan wutan ai wutan kaza ne, saboda bai sani ba. To dole sai ka nemi sani ka sani. To yanzu wanda ya tambaya menene bambancin circuit breaker da kuma thunder arrestor ko lightning arrestor ko surge arrestor, kawai wannan yana da earth a jikinsa ta ƙasa, wannan ba shi da shi. Sannan ana haɗa su ne in parallel da circuit breaker. Sannan kuma shi ma ƙarami ne kamar circuit breaker, akwai mai layi uku, akwai mai layi biyu. Masu ilimin wiring sun sani, akwai inda wanda za a aje a gida can ciki, akwai wanda za a aje a waje. Sannan wannan kuma shi ma ana kiransa thunder arrestor na kan gini, shi kuma earth nasa zai je ƙasa. Ba zai yi kai amfani da wannan ba sai gidan da akwai wannan, in babu kuma dole a saka. Za a kashe kuɗi sosai domin jan waya za ka samu mai ƙarfi. Yanzu jan waya za a ce kilo 1 7,000, kilo 1. Shi yasa yara duk sun zama ɓarayi. Duk yaron da ka gani ya ɗan girma ya zama ɓarawo. Da daddare duk inda suka ga jan waya gidan mutane suna yanka, suna yanka. Saboda me? Da aka hana Ajaokuta aka yi kaza, sun zama ɓarayin jan waya. Duk inda suka je, in jikin borehole ne, in ba mutum tsinanne ba, shi yasa ba sa mutuwa mai kyau. Borehole da kowa yake shan ruwa a jiki, an yi arne ya zo daga wani waje ya taimaki mutane ya tona borehole, za a ce NGO, ya sa waya ya yi kaza, wani ɗan iska ɗan wuta kuma sai ya zo ya yanke wannan wayan sai ya je ya sayar 7,000. Idan a masallaci ne an ja wuta ana wannan, wani ɗan wuta sai ya zo ya yanke wayan, gobe ya je ya sayar 3,000. In kaza, shi yasa rayuwansu Allah ya isa da tsinuwa, ba za ka taɓa gamawa da duniya lafiya ba. Ba za ka masifa kuma zai ta bin mu. Babanka in ya fita da yana samun shinkafa shaka ɗaya biyu, ɗaya ma sai ta gagare shi, shaka ɗaya ɗaya ma tafi ƙarfinsa, garin rogo ma tafi ƙarfinsa. Haka dai za a yi ta yi. In ka mutu kuma ka je wutan jahannama, saboda Allah ya isa da tsinuwa da shiga haƙƙin mutane. Ka yanki wayan nan ka sayar, ka saci tukunyan mutane, ka kai wannan, kullum Allah ya isa. A cikin mutanen nan kuma akwai wanda in ya rantse ko ya faɗi abu, Annabi ya ce a kamar yankan wuka Allah yake yin abu. Akwai wanda in ya rantse ya faɗi abu, Annabi ya ce sai Allah ya yi, shi ma ya ja ma Allah ya isa, ya tsine maka albarka. Wancan ya yi gaba ɗaya, sai kaga Allah ya zo ya tsine wa rayuwar albarka, mutum ya zama tsinanne gaba ɗaya.
To, thunder arrestor, wannan ma ana kiransa thunder arrestor, wannan ma ana kiransa thunder arrestor. Me bambancin su? Wannan earth ne ana yi a saman gini, ya zo kasa ya shiga rami. Wannan kuma kawai wani device ne da ake ajiye shi, a jikinsa akwai su diode, su varistor, su waye, an hada su ne suke wannan aikin. Ko ka ce thunder ko lightning ko surge, sai a ce arrestor, mai kamawa. Sai muka ce menene amfaninsa? Duk a ciki na faɗa amfaninsa. Idan gajimare ya ɗauko a tsawa ko ya ɗauko wannan hasken, ko kuma ba haske ba, ba lokacin gajimare ba ma, misali wutan gidanka ya fi aka sake wuta, wata ran aka kunna abin nan generator, ko aka kunna transformer, ko lokacin da aka kawo wuta kawon fari, maimakon ya dawo maka voltage 220, sai ya dawo voltage 400, 500, shi ake cewa surge. To yana zuwa, in tibin ka kunne ne zai ƙone, in gulob a kunne ne zai fashe, in wayanka a jikin wani abu zai lalace. Wannan surge din duk zai bata su. Idan akwai surge arrestor ko thunder arrestor, ba zai bata su ba. To wannan amfaninsa kenan. Yaya yake shi da circuit breaker? Bambancin su kawai wannan yana da earth a kasa, da na'uran da yake cikin su daban, kuma ana hada su in parallel. Wannan kuma a saman abin nan. Yadda ake hada shi, kamar yadda na faɗa, gashi in parallel da circuit breaker. Circuit breaker kuma ana hada shi da dan uwansa in series, amma wannan da wannan ana hada su in parallel. Dole sai gidan kuma akwai earth, wayan ƙasa, sannan zaka iya amfani da shi. Sai na kawo muku wannan kuma saboda me? Saboda amfana. Na ce muku kullum in kana so ka koyi wani abu, shi yasa kullum muke shan wahala, kalman Turancin sai ka sani ko an faɗa maka. Yanzu da na faɗa maka ai thunder ana nufin tsawa, lightning ana nufin haske, surge ana nufin wutan da yake zuwa a lokaci ɗaya ko yaushe, zaka tuna, saɓanin wanda bai san yaren ba. Shi yasa in baka koyi Turanci ba, ba za ka iya yin karatu irin na zamanin nan ba inda ake koyarwa da Turanci. In dai da Larabci ake koyarwa, sai ka koyi Larabci. Ana faɗan abu ka san me ake nufi, me yasa aka kira sa da suna kaza. To asali thunder din menene? Aradu. Shi yasa hatta sunan kwanaki za ku ji akwai Thursday, Thursday ranar Alhamis, Allah suna kiransa da ranar aradu. Sunan wayannan kwanakin duka sunan gumaka ne, kullum ina faɗa. Shi yasa yaran da dama sun zama arna, iyayensu ba sa yi musu wannan, ba sa ba su tarbiya, zaka ga sun zama arna. Ranar tashin alkiyama kayi sallah, kayi azumi, amma zaka je wuta. Amilatun nasiba tasla naran hamiya. Kai kullum kana faɗan wani abu ko kana bauta a gunki baka sani ba. Mu yanzu muna faɗa ne da sunan abin, ba muna nufin gunkin ba ne. Asalin aka ce Taz, ana nufin sunan wani gunki ne, za a ce Allahn aradu. Domin shi abin nan arna na da har ma da na yanzu ba su da Allah ɗaya. Mu ne muke da Allah ɗaya, lam yalid wa lam yulad. Amma su kuma Allahn su da yawa. Akwai Allahn tsawa, akwai Allahn aske, akwai Allahn farin jini, akwai Allahn karatu, akwai Allahn ambaliya, akwai Allahn waye, duk allolin su daban. Don haka su hatta kwanakin ranar matan da su suka sa yaren su ne sai suka ɗauka, sai a ce Thursday. Asali ga yadda yake, amma zai yi hikima, baturen yanzu zai ɗan canza don kar ka gane, kamar yadda Bahaushe yake yi in yana so ya ɗauki wani abu na Turanci ko Larabci, sai ya canza masa ƙarshen, sai ya ce nasa ne. To haka shi ma yake yi. In aka ce Thurs, Thurs, za ka gane, sai aka canza aka ce Thursday, Thursday, za ka ga rubutunsu daban ne na Alhamis da wannan. Aka ce ranan Allahn aradu, su akwai Allahn aradu a wajensu, za ka yi tawassali da shi ranan Alhamis, za ka yi tawassali da Allahn aradu, kar aradu ya kama ka, in wani abin aradu ya zo, Allah ya kiyaye ka, sai ya ce Thursday, Allahn aradu. Day kowa ya san day, rana kenan ko yini, gaba ɗaya ana sa musu day. Sai a ce ranan Friday, asali Frigg ake nufi, Frigg, Allahn soyayya ko aure. Kana so ka yi aure, kana so yarinya ta so ka, ko ita ma a so ta, kamar yadda masu fashi da Alkur'ani suke wa iyayenku. Wani mai fashi da Kur'ani zai zo ya zauna a ƙarƙashin bishiya da asusuba, sai ya ce budurwan da ba ta samun miji, in ta je ana kaza, aure baya yiwuwa, ki zo ki sayi turaren nan ki shafa a goshinki. Da yake ita ma jahila, mamarta ma jahila, gidansu ba Allah, ba Annabi, ba boko, ba Arabiya. Dan damfara sai ya zo ya zauna, sai ya ce wannan turaren kika shafa a idonki, kika sa a goshinki, in kun yi ido huɗu, samari za su so ki, za a aure ta. To abin arna ne dama suka koya musu, Frigg. Sai a ce ranar Juma'a rana ne na Allahn aure da soyayya. In kina son aure ko soyayya ko yana so, sai a ce ya roki Frigg. Sai a ce Friday, sai suka murɗa suka ce Friday, suka cire G ɗin, Friday. Haka Saturday, Saturn sunan wani Allah ne, Allahnsu shi ma, ko kuma sunan menene shi Saturn, tauraro ne.
Tauraro ne a sama, akwai taurari duk da sunansu. Da Bahaushe zai ce wata tauraro ne, rana tauraro ne, zara tauraro ne, kaza, akwai kala-kala. To Saturn, Saturday, sai a yi tawassali da wannan ɗin. Dama su suna amfani da taurari. Za ka ga ko a cartoon za ka ga an kawo rana, an sa masa hannu, an sa kafa, yana tafiya a sama, yana magana. Za a ce to shi ma Allah ne, yana yin abubuwa kaza. Ko ka ga wata yana magana, yana kaza. Duk suna koya yara wasu abubuwa na kafirci. To Saturn sunan wata. Akwai Sun, Sun rana, za a ce Sunday, ubangijin rana, ranan da za ka yi wannan kamar kana roƙon rana, kana tawassali. Akwai Moon, sai a cire ɗayan a ce Monday, Monday. Asali kiransa mai kyau ba ana cewa Monday ba ne. In ka ji mutum yana cewa Monday, wanda ya karatun kan hanya. Monday ba a karanta wannan ɗin, za a ce schwa. Kullum muna gaya muku a cikin karatu schwa sound, Monday. To me suke nufi da man asali moon? Zai a ce ranan ubangijin wata. Wata ɗin nan shi ma akwai ubangiji ne na musamman, ana roƙansa. Akwai kuma Tuesday, Tues, Tues, Allahn yaƙi da faɗa da rikici. Kana so Allah ya kare ka daga sharrin kidnapping da Boko Haram da masifa da bala'i, to shikenan sai ka roki wannan Tues, Allahn wannan, sai a ce Tuesday, sai a murɗa a ce Tuesday. Akwai Wednesday, Wednesday wanda ba a cewa Wednesday. Dan boko wanda in bai yi karatu ba sai ka je yana cewa Wednesday. Ba Wednesday ake cewa ba, Wednesday. A takardar mu mun kawo maka, mun ce ba a karanta D nan. Sannan za ka faɗa, kar ka ce Wednesday ko kuma ka ce Tuesday. Sai ya ce shi dan boko ne, tun a Islamiyya ba gaya masa karatu ba. Shi yasa kullum muke shan wahala ka koyi pronunciation. Tuesday, Wednesday ba Wednesday ba, Wednesday, Thursday ba Thursday ba. Duk wannan sai ka mai da hankali. To Bature sai ya canza. Me ya kawo mu maganan nan? Thursday ɗin shine menene? Aradu. Sai a ce ranan Allahn Aradu, in kana so ka roƙe sa. To amma mu yanzu muna faɗa ne ba da irin wannan niyan ba, kawai muna faɗa ne don suna. Amma lokacin da ka faɗa da wannan niyan, shikenan zaka zama arne. Gashi arna da yawa a cikin Sabon Gari ma suna "Happy New Year Yesu, Happy New Year" waye. Ranar Christmas da ya wuce, yara da yawa masu zuwa Islamiyya suna cewa "Happy New Year Yesu, Happy New Year." Duk wanda ya ce "Happy New Year Yesu" ko kuma "Happy New Year Jesus" ya zama arne. Allah ya ce Jesus ɗin nan ba su kashe shi ba, wa ma kataluhu wa ma salabuhu. Kai kace karya ne, Qur'ani yayi karya, sun kashe shi. Har Jesus ya tashi, har zai mana kaza, zai cece mu, ya je sama. Abin da arna suke faɗa kenan a coci, abin da suka yadda. In ka zo New Year, su abin da suke nufi Janairu, watan Janairu ɗin nan sunan wani gunki ne, January. To sai ka ce "Happy January, Happy New Year." Ka ce gunki Janairu, ina maka barka da zuwa, ka ba mu abinci, ka sa shinkafa ya yi tsada, ka sa mu samu albarka, ka sa. Shine abin da kake faɗa, Happy New Year. Musulmi baya faɗan haka. Sunan gunki, kana tawassali da gunki. Amma dama in kai jahili ne, kai arne ne, ba faɗa ma karatu ba, sai ka zama arne. Dama Annabi ya ce karshen zamani in ya zo, mutum da safe musulmi, kafin yamma zai zama arne, da yamma musulmi, kafin gari ya waye ya zama arne, saboda zai ce shi waye ne, shi dan boko ne, ai shi kara yayi karatu. Dan boko shi ba ruwansa da Allah. To kai ka zama dan bokon da akwai Allah, rayuwanka gaba ɗaya inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dan bokon gaske, duk abin da ya zo ya ci karo da Qur'ani zai ce ba ruwana, sai ya jefar. Amma dan boko arne, dan iska wanda bai san Allah ba fa, duk abin da wayannan arnan suka kawo sai ya ɗauka. To mu muna so ka zama ɗan boko na gaske, duk abin da ya dawo abin akwai kafirci sai kai jifa da shi. Musuluncin kuma mu ne a gaba. In kwamfuta ya zo, ka zo ka yi. In English ya zo, ka zo ka yi. In maths ya zo, ka zo ka yi. Ko a cikin coci ne ake koyarwa, in dai abin bai shafi kafirci ba, zai amfane ka, ka je ka yi. Na bokon ka koya, na Arabic ka koya, Qur'anin ka koya, in za ka iya har Bible ɗin ka koya, yadda su Ahmad Deedat suke, sai ka zo ka yi musu da su. La tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ka faɗa su faɗa, ka faɗa su faɗa, sai su musulunta. Amma in ka ce ni ɗan boko ne, duk kafircin su kuma ka bi kana yi, duk abin da aka faɗa, to wuta za ka je, wutan jahannama, ila jahannama zumara. To mu muna amfani da wayannan saboda me? Suna ne, ba ruwanmu da abin da suke nufi. Me ya kawo mu maganan nan? Thunder, Taz. Thunder menene? Aradu. Lightning fa? Haske. Wannan hasken da muke gani shine a takaice darasin thunder. A reson Allah ya kai mu Lahadi mai zuwa, za mu ɗauki takardarmu na fudu da za mu yi magana akan inductor. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.